Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. Har yanzu muna topic ɗin inni la uhibbu habibaha. To kuma mun yi karatu uku, ina jin yau shafin kamar na 67 ne ko? Shi ma 67 ɗin ayyo ƙasa. An lura inda muka yada zango wata ishu zikrayat, nan muka yi satin da ya wuce. To a in mun yi ƙasan da wata ishu zikrayat shafi na 67, to ƙasa za a yi wani guri da aka ce rawat Aisha hadhal mawqif al wal hiwar al wujdani. Aisha ta yi ruwayar wannan matsayi na Annabi Muhammad, shine mawqif, matsayi na Annabi Muhammadu dangane da abin da ya shafi soyayya Sayyida Khadijatul Kubra, wal hiwarul wujdani, da tasiri wanda yake samamme, al mu'athir, kuma mai tasiri, hiwar tasiri, mu'athir, me za mu kwatanta da Hausa? Tasiri mai ƙarfin gaske. To bari mu ce mai ƙarfin gaske shine al-mu'athir. Ka gani ko? Faqalat, tace ista'adhanat Hala, wata rana Hala ta zo ta yi sallama, bintu Kuwailid, yar Kuwailid, uktu Khadija, yar uwar Khadija, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah ta yi man sallama. Fa Arafa isti'dhan Khadija, sai ya tuno da irin sallama da sai da Khadija take masa, irin sa Hala take masa. Farta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama tana cewa ya zabura, shine farta. Farta idan bishiya tana ana iska ba tana haka ba, yawwa, irin kada wannan ko ta yi nan ta yi nan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya samu wannan tasiri na jin sallama yana ta Sayyida Khadija, sai ya zabura lidhalika, saboda wannan batu sauti da ya ji. Faqala, sai ya ce Allahumma Hala, ya Allah ga Hala ta zo. Qalat, in ji Aisha, sai ta ce ba abin nan, fagirtu, sai na ji ciwon kishi ya kama na ji haushi na bakin ciki. Shine kishi da mai irin wannan din na faɗa da abokiyar zama. To shi wannan ba kishi ake kiransa ba. To shikenan, ba kishi ake kiransa ba, wannan bakin ciki da hasara ake kiransa. To ina ce fagirtu, sai na kule na ji haushi. Fa qultu, sai na ce masa ma tadhkaru min ajuzin min ajaiz Quraish, menene yana abin tuna ga tsohuwa daga tsofaffin Qurayshawa? Ajuzin min ajaiz Quraish, tsohuwa daga tsofaffin Qurayshawa, me wani abin tunawa? Tsohuwar hamra ashadaqaini, mai jajayen kumatu. Kun lura ka san balarabe ai ba su ai farare ne ko? In ta tsufa nan za ga ko balarabe ko ransa in ya ɓaci haka, to za ga nan dan kumatun ne. Ko yanzu ai mutane Hausawa ai ko in aka ga tsohuwa in ta tsufa, in ke ɗauko hoton ta da tana yarinya, yanzu tana yan shekara kamar 20 zuwa 18 zuwa 15, in kika gwada da hotonta yanzu tana yan shekara 80 zuwa 90, ai za ka ganin kuncin ta yayi wani an abubuwa ko kamar yaro ya ɗan huda lemo zai ɗan tsotsa ya fasa. An lura? To shine wai amra ashadaqaini, mai jajayen kumatu, siga ce ta irin in mutum ya tsufa an sha wahalan nan, an yamushe, ya zama nan ɗin kamar irin citta mai ƙwaya ɗin nan. An lura an san citta ko? Citta mai ƙwaya in ta motsi ko ma citta mara ƙwaya ce in dai ta bushe ai za ka ga ta yi wani kala ba irin ɗanyar citta ba. To shine wai take sukan sai da Khadija wai wata tsohuwa mai jajayen kumatu, siga na cewa ta ya wai kumatun ta ya mushe, halakat fiddari, wadda ta mutu cikin talauci, ana cikin buhariya ko lokacin tanabiya. Ai kun san Shebi Abi Talib ko? To wannan kuncin yunwan da aka shiga shine dai wannan abun suka ne a wajen ita Sayyida Aisha. Sai Sayyida Aisha an yi aiki. To shine sai ke cewa qad abada laka Allahu khaira minha, alhalin Allah ya baka wadda ta fita ita wa kenan, ita mai magana.
An baka ni da na fita, zaka tsaya kana tantano mana wata tsohuwa mai jajayen kumatu. A ina aka samu wannan? Kun ga lamba? Namba ko? Sauka ƙasa. A ina aka samu? To, ku kuka faɗa ba ni ba. A Sahihul Bukhari, littafin da kowa ya sani? A'a, shikenan kun hutar da ni. A cikin Sahihul Bukhari aka samu wannan batu, juz'i na 3 shafi na 231, in ji malama ga ta nan zanne. Haka ni ko? To shikenan. Mi gaba. Wa ilahuna tawaqqafa al-Bukhari. Buhari iya nan ya tsaya. Iya ina? Iya nan ɗin nan. Kada abadalaka Allahu khairan minha. Iya magana da jefa annabin iya nan shi Buhari ya tsaya. Me yasa bai karasa ba? Allahu alam. Wa ilahuna tawaqqafa al-Bukhari, Buhari nan ya tsaya. Alladhina qala hadhihi ruwaya, wanda ya kawo wannan ruwaya. Walam yakmilha, sai ya ƙi ya kammala ta. Walam yanqul ilaina raddin rasuli, bai kawo mana raddin annabi ba, raddin da manzo sallallahu alaihi wasallama yayi ala Aisha, bai kawo raddin ba shi wa shi Bukhari. Gaira anna Ahmad bin Hanbali rawa raddin Rasulullah, amma Ahmad bin Hanbali a cikin Musnad ɗinsa shi ya kawo raddin da manzon Allah ya yi wa ita Aisha, ala Aisha. Wata abin wata azihi min qauliha, kuma ya rawaito irin jin zafin da annabi yayi dangane da magana da ta faɗa. Ya rawaito raddin da ya mata, ya rawaito kuma irin damuwar da annabi ya shiga, shine ta'azzihi. An lura, yu'dini ma azaha ko man azaha, to ta'azzihi cutuwar da annabi yayi da rashin jin daɗin da yayi, duk shi Ahmad bin Hanbali ya kawo. Yace naqala bin al-Athir fil bidayati wan nihaya. Ibn al-Athir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya, littafi ne tarihi, yana nan kasuwar Kurmi ko yanzu ka shiga. Ma rawahu Ahmad bin Hanbali, abin da Ahmad dan Hanbalin ya ruwaito, munabbihan, yana mai ba da labari, ila anna al-Bukhari, kan cewa shi Bukhari lam yanqul raddin rasul, bai ciro wannan raddin da annabi yayi ba ala Aisha akan Aisha, wastin karihi li qawliha, da kuma musu cewa ƙarya take bata fi Khadija ba. An lura, wa nassa qawluhu huwa, nassin qaulinsa shine, walakin qala Imam Ahmad, nam, wa nassa qawluhu huwa, ko nassin qaulinsa shine, walakin qala Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Mu'ammil Abu Abdurrahmani. Kun gani, Mu'ammil Abu Abdurrahmani, Mu'ammil shine kamar mai dogon buri kenan ko? To shine haddathana Mu'ammil Abu Abdurrahmani haddathana Hammad bin Salma an Abdul Maliki huwa ibn Umair an Musa bin Talha an Aisha qalat ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خديجة، وتانا أن محمد يا أنبتي خديجة فأطنب كو فأطنب في الثناء عليها. Sai ya naci ya dame ni, shine utniba. In mutum yayi abu mai yawa ya faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, ita kuma tana jin haushi, tana ta bugun ciki, ta ji kici kai ka dame mu da wata tsohuwa yawwa. To shine fa utniba. Sai annabi ya naci, ya daɗe yana magana akan Khadija, ya tsawaita da yawa. To shine ya cika, ya tsawaita da yawa, bari mu ce sai ya tsawaita, shine wannan fa atniba din ko utniba. To shine sai ya zama tana cewa da ta ji wai ita annabin ya cika ruwa wajen batun ambatan sai da Khadija, ma'ana ya dame ta kenan, fit sana'i yabo alaiha akan Khadija. Sai ta ce fa adaraka ni ma yudrikun nisaa min algira, sai abin da yake kama mata na bakin ciki da hasada sai ya kama ni. Fa qultu, ila wani ya ce ba bakin ciki da hasada ta ce ba, ai gira ta ce, kishi. To shikenan, bari mu ce kishi. Amma mun da muka san kishi musulunci ya koya mana shine idan kika saya wa, in kika ɗinka wa mijinki yadi 5 na shadda mai tsada, ita kuma ɗaya in ta gani je ta so yado 10 ta yi da babbar riga. Kishi kenan. An lura, in kin kyalkyale da dariya in ya dawo sannu da zuwa tana murna, ita kuma to kishi wanda ya fi wannan, ita kuma ta rugo da gudu ta san ma ce ta cire ma hula ta kwaɓe ma takalma, ai dai ta wuce ki ko, to ki ma haƙi ce barke kuma ki ga me ba ta yi ba. To wannan shine ake cewa kishi. Amma ki harare ta, aikin banza, ai dai na fi kaya masu kyau, ai na kaza kaza, oh ya tsofaffi, ƴar talakawa, ƴar kaza. To wannan sunansa baƙin ciki da hasada, kuma sabo ne, sabo ne.
Ko ba ku lura ba? To wannan shine abin da ake taɗi. To saboda haka gira wannan ba ta da kyau. Yawwa, amma abin da ya shafi gasar kyautatawa da farantawa, to shine ko ta ce tunda na zo gidan nan yau wata na 15, baban Ali ko kash bai taɓa cewa da ni ba. An lura? Ya ce tab, ni shekara, to ai shi ba ma ya faɗan dama. Ai ba ma ni bai taɓa ce min komai ba. Yau wata shekarar mu 3 da shi. Yawwa, ko baki lura ba? Amma ya ce cap, ni wallahi tallahi haka kawai daga zuwa ka dame mu komai ka ce ni wallahi tallahi ba ke ɗin ki je ki, ko kuma in ta ga a kyauta da ce ka ga uwa kini bibi, to kya gama gulmarki da sanabanki, wallahi tallahi nan gani nan bai ki ga ma amma an lura wai dan ta kyautata. Da kin gane ya zama wani abu na daban ko? To dai yanzu mun gane menene ake kira da kishi, ko mun san hasada da bakin ciki. To shi kenan. A kun ga wajen? Ba a tsana ba ko? Fa aka ni ma ya kuɗin niza min al-girati ko? Yawa, shi kenan. Fa qultu, sai ta ce, sai na ce, laqad aqabaka Allahu ya Rasulallah min ajuzin min ajaiz Quraish. Allah ya aqabaka Allahu. Ta'aqqubi shine wannan ya ɗauke, kana bin kaman kana bin mutum a baya, in ya ɗauke sawunsa daga inda ya ɗauke sai ka taka kafarka, shine ta'aqqubi. To wai Allah ya biye maka bayanta, tana wucewa sai Allah ya ajiye maka wata. An lura? Allah ya maye maka gurbin tsohuwa daga tsofaffin a Larabawa da me ya miye masa gurbi, ta yi masa ta'aqqubi. Hamra a shadaƙaini, mai jajayen kumatu. An lura? Duk dai wai wulaƙanta dai siffar sai da garje ne nan ake. Ƙala, sai ta ce da na faɗi wannan magana, fata gayyara wajahu rasulillahi, sai fuskar manzon Allah ta canza, rantsa ɓaci, sallallahu alaihi wasallam, tagayyuran ɓaci, canjin da lam arahu tagayyara inda shay'in qattu, ban taɓa ganin wani abu da ya ɓata masa rai irin wannan ba, irin magana da na faɗa Khadija. Wannan fa ita take faɗa da kanta. Illa inda nuzulul wahyi, in ba dai wahayi ne ya sauko masa ba, au indal abin nan menene mukhayyalatu, wani al'amari na rudu ko ai wata waƙi'a ko wani abu ya samu al'umma na rashin daɗi, hatta ya alamu rahmatan aw azabar, har sai in manzon Allah ya gane wannan abin rahama ce ko azaba. Misali ko hadiri ne ya taso, to anan Muhammadu hankalinsa yakan tashi har sai Allah ya sanar da shi an ce masa wannan rahama ce zuwa gare ku da mutanenka, ko kuma azaba ce zuwa ga suwana kaza da suka yi kaza, sannan zai gane, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sakuwa. To shine to yake cewa wa qala Marwan bin Muawiya, Marwan dan Muawiya ya ce an wa'ili abin shaka, Allahu akbar. To shikenan, na san daga kwana nawa ne na taɓa mana maganan wannan raddin. Manzo Allah kwana nawa ma aka ce yana mata? Kwana 30 ko? To shi ashe shi mai namu tarihin ma gashi ya kawo, ya ce a lokacin da ta yi wannan abun, ka gani ko? Ya ce qalat fagada waraha alayya biha shahara, ya dinga yi mana safa da yamma yana raddi. Wancan amince iya da safa ne zai fito ko ce ina Aisha zo ki ji, Khadija ita ce kaza kaza, in zai fita kenan. Ashe in ya dawo ma sai ya kuma yana shigowa gida da ta ji mu iyar ce to ta shiga gashi na ashe mun littafin ma ya kawo. In zai fita ya ce ina Aisha zo ki ji wace ce Khadija, ya faɗa ya faɗa ya faɗa. In ya dawo da yamma ba irin na yanzu na safa da ya faɗa ba, ya faɗa ya faɗa ya faɗa. Gobe ma in zai fita ya kuma tsaya ina Aisha, ba irin na jiya ba. Sai da ya kwana 30 cir, kaga shi ma ashe an kawo mana, alhamdulillah sai na ji daɗi ma. To yanzu za mu yada zango anan, sai Allah ya kai mu kilan satin sama za mu haɗa da wannan raddin da ya kwana 30 yana mata raddi akan ta taɓa sai da Khadija Kubra. To jama'a, ka san yanzu akwai mutane yan karambani ko? Na ga yanzu ga wasu garin rigima da yuji faɗa suke da sai da Khadija wai. Allahu akbar. To kaga wanda ya irin wannan, to kana ji ga abin wahai yana cewa saƙon sai da Khadijan wai har yanzu bai kare, wai har yanzu bai kare bane. To gashi daga cikin saƙon da shi yake tambaya, ga irin saƙon shine a san wace ce ita, menene matsayinta a wajen manzon Allah, meye matsayin mai taɓa ta, mai ci mata zarafi, kuma a cikin Al'umma annabi an ci mata zarafi. Kuma in yana nema ba sai da Khadija ce ta ba mu saƙon ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya sa mu yi magana akan sai da Khadija kubra, kuma ita ba ta da ƙarshe, ba ta da ƙarshe. So saboda in kana rigima da wannan ne, to kai rigima da annabi Muhammad, shi ya sa mu yi magana akan sai da Khadija kubra salamullahi alaiha, ba ma ita sai da Khadija ba. An lura? To ka san mutum ɗan rigima in ya taso, ba mu san ko me aka yi man ba, Allahu a'lamu ko me yake cizon sa. Okay. To Allah ya bada lafiya, Allah ya shirye mu gaba ɗaya har da su ko? Allah ya yafe musu abin da suke. Amma dai sai da Khadija ba kayan wasa ba ce, da ya haƙura. Ya tsaya iya yan tagajen tagajen ɗin da yake zagi. Amma in yace zai shiga ya taɓa shi, yasa a imma suka ce kunu zainan lana. Wala ta saboda shi maki ba ruwansa, in yana ƙin ka duk abin da kake so ma bai so. Ko da ko aljanna sa tana ƙarƙashin wannan abin. To saboda yana ƙin ku ne kila yake haɗa da sai da Khadija ma yake so ya ɗan bubbuga. A'a, ka daina. Ka dai tsaya da iya su masu magana sai da Khadija, kakka taɓa sai da Khadija kubra. Kuma in dai saƙon sai da Khadija kake so, ya ma kuke cewa in kun shirin nan? UG taku ce, tamu ce, to channel UG taka ce, tamu ce, ka kasance tare da mu cikin saƙon sai da Khadija kubra. Za ka ci gaba da ji insha Allah. To wannan shine abin da yake faruwa, ba mu san me yasa yake rigiman ba. An lura? To wannan shine, bari mu maimaita ko? Shi yake cewa rawat Aisha, kaji ko? Yawwa, kaji dai baba ka Aisha ko? To da ganda ta kawo hadal waqaf, wannan mawqif, ta kawo hadal mawqifi al wal hiwar, matsayi na annabi Muhammadu da tasiri alwajidani samamme almu'athir kuma mai ƙarfin gaske. A gani ko in aka ce abu yayi mu'athir athar, kamar yanzu in yaro ya sha alewa in ya taba ka nan, ko in ya taba na alewa in kaman ja ce, yanda za ta yi man tabo anan yayi kamar yanda za ta yi wa Yakubu, in ya kama Yakubu da ni da shi wane ne zai fi damuwa ga daidai kai ka bata mun ga yago. To shine mu'athir, abin da zai tambari sai an gane. Da kaga annabi kaga masoyin Khadija kubra salamullahi alaiha. In za ka yi faɗa da Khadija sai ka yi faɗa da shi. To ita ma wancan garin faɗa da Khadija ne kaji take suka. Wai me wani zaku na mana magana wata Khadija. Wannan mutumin fa bai san ya kama rigima mai babba bane ba ko? To Allah ya shirye shi. Ko da a ce wannan uwarsa sai mai faɗan, a ce gada yayi ko? Mu mun gada ne wajen yaɗa al'amarin. To ko da gada yayi to ya kamata ya canza. Ko ya kamata ya canza. In ma gada yayi wajen uwarsa to ya kamata ya canza. To sai ke cewa ta kawo mana ruwaya akan matsayin Annabi Muhammadu da kuma tasiri na sai da gari mai girman gaske da yake tare da shi. Faqala ta ce ista'azanat hala, wata mata ce mai murya irin ta sai da gari ta zo ta sallama gidan Annabi bintu Khuwailid yar Khuwailid, ya uku ta Khadija yar uwar sai da Khadija ce, sai zama kuma sautin su ma iri ɗaya ne. Ala Rasulillah, ta zo wajen manzon Allah ta sallama. Fa Arafa isti'zana Khadija, sai manzon Allah ya gane irin wannan abin da ya shafi sallama ta sai da Khadija. Farta manzon Allah sai ya zabara lidhalika, saboda haka faqala ya ce Allahumma hala, ya Allah ga hala nan ta zo, Allahu akbar. Yana tunanin ga ƴar uwar Khadija ta zo. To shine wai qalat, sai Aisha ta ce fagirtu, bakin ciki sai kama ni, irin bakin cikin da ya kama mutumin ka ko. Fa qultu, ta ce sai na ce ma tadhakkara min ajuzin, me kada mu da magana akan wata tsohuwa, min ajaiz quraishin, daga tsofaffin quraishawa, hamra a shadaqaini, wadda kundukuyinta ya yi ja saboda ta tsufa. Wanda balarabi an ta tsufa ai za ga nan ta ya dan yi ja, ko balarabi haka yake in kada ka gun maimakon yayi ko da zai kumbura amma sai ga gun yayi ja, ko in ya sha wahala. Ka dubi kaset na jana'izar Sayyid Hassan Nasrallah, in an duno da 'yan ƙananan yara da mata da maza in suna kuka ɗin nan ido ɗin nan zaga yayi ja da gwanci da yayi jajaye kamar jini ya taru. To haka nan ko tsufa akai. To shine Aisha take sama da sai da gari cewa kana tuna mana wata tsohuwa daga tsofaffin Qurayshawa, hamra ashadaqaini, mai jan kunduku kayya, shine shadaqaini. A abin nan sai ta ce wai menene ma yawwa shi can nan da dawo yake cewa halakat fiddari, wadda ta mutu cikin kunci, cikin talauci, ashe bi Abi Talib. Ka gani ko? Kada abdalaka Allahu khairan minha, Allah ya baka wadda ta fita. Ta cewa annabi. Sahihul Bukhari ya kawo kamar yadda ɗazu malama take faɗa, juz'i na 4 shafi na 231 ko sai ya ce wa ilahuna tawaqqafa al-Bukhari, wannan ruwa ta Bukhari shi yana ya tsaya.
Ko baya so a ji abin da aka cewa ita ummul mu'minin din ne, Allah alam. Ko kuma irin wancan ne saƙon ne ya ƙare ko? To tunda akwai wanda ya ci gaba ko, shi ma ina jin ɗan yuji ne wannan Ahmadu bin Hanbalin, ila ya ci gaba. Lura yake cewa wa ila huna tawaqqafa al-Bukhari, Bukhari ya tsaya iya nan. Ya gani ko? Alladhina qala hadhihi ruwa, wanda ya kawo wannan ruwa shi ake nufi da Buhari in baka san waye ba. Walam yakmul ha, sai bai kammala ta ba. Walam yanqul ilaina raddin rasul, yake kawo mana raddin da Annabi Muhammad ya yi mata ala Aisha ko da me oho qara gaira anna. Amma dai Ahmad bin Hanbali shi ya kawo a musnadin nasa rawa radda Rasulullah, shi ya rawaito wannan raddin na Rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi Aisha da yawa Aisha wa ta'adhihi min qawliha, da kuma damuwar da Annabi yayi wajen faɗinta. Yanzu lokacin da wancan mutumin yake cewa ɗin nan yaya shakon sai da Khadija har yanzu bai, sai na ga har da ma mutanen da su ba ma wai suna cikin khadimai ba khuddamu sai da ransu ya ɓaci, har ma suna ce masa amma wannan magana da kake fa bata dace ba. Amma wannan ga har da ma shaz uzuri na Fatima ko ya ce wa'annan bayan Allah malamin ku ɗaya, aqidar ku ɗaya, hadafin ku ɗaya, kuma ka ɗora wannan magana ita kuma sai da Khadija nan ka san dai kowace ce suke magana a kai. To ta iya yiwa kila ya shigo cikin tafiyan ne dai shi dan ya ba da matsala. Ka san wasu suna nan suna ta bakin ciki. An lura yanzu ba akwai wani mutum da aka mun yi mamakin mutumin nan da aka faɗa ya ba da miliyan 2 bai a raba kan ma'asar ta Shababu Shurafa ta Kano, kuma sun raba ta yanzu. Miliyan 2 ya bai wasu mutane da Allah su raba masa kan ma'asar ta Shabab. Wane ne mai ɗirka ɗirkan ƙawawu yana nan yana tafiya yana ta ciwon ƙafa. To Allah ya ƙara masa ciwon ƙafa, Allah ya ƙara masa damuwa. Wai a raba kan su kawai suke suka sarrafa kan al'amarin harka. To ina jin ire-iren su ne suke ta wannan maganganun. To Allah ya mana maganin su, kuma mu lura ba. Yake cewa mu ci gaba, ka kasance tare da mu cikin saƙon sai da Khadija Kubra. Yake cewa menene naqala Ibn al-Asir ko fil bidaya wa nihaya. Ibn al-Asir ya kawo ya shiro, shine naqali. Zaka yi an ce naqalan aw aqalan ko naqaliyan ko aqaliyan. An lura ana kawo mutum ya kawo a hankalci ko kuma ya kawo hujja a wani guri. Ko ka san akwai dan uwan wannan din ma shi ma da yake cewa kuna mana addini da ƙarya, kun ce wai tashe saboda wafatin sai da aka shi ma wani ne yake faɗa wa shi ma to ƙarya ne, batun tashe bai da alaƙa, wai a kawo masa ruwaya. An lura na ce to ya kasance tare da mu shi ma ƙila ranar wafati sai mu ɗaɗɗako abin da ya faru sai ya auna. In ya ce ba tashe ba ne amma dai murna ne da kaɗe-kaɗe aka yi sai da Khadija Kubra ta rasu kuma 10 ga watan Ramadana. Kuma me yasa wannan ake fara 10 da watan Ramadana? Tasu'a da Ashura ta dace da menene? Kisan Imam Husaini. Aka ce kaga aka yi daga baya, shi ma ai wasu na cewa ƙarya ne, ba wani nan ranar aka tsere da Annabi Musa. Kai ma sai ka kago ka ce ƙarya ne, tashe ana yin murna ne, sai ka kagi wata ƙaryar da zaka faɗa kai ma an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kuma ko an kawo hujjojin su irin ka kamar na Ashura, ai ca suke yi ƙarya ne, ba wani nan ƙarya ne, ba wani nan zuƙi ta mallaki. Jawabin Gadir ne fa sai da yayi na farko da yayi, sai aka ce ka saurari tatsuniyar Gadir da Zakzaki yayi. Gadir ƙarya ne, amma suka ce tatsuniya ne. To aƙaliyan da naƙaliyan ka auna. Radda ta rasu 10 ga wata Ramadana, radda ake fara tashe nawa ga wata? Kaɗe-kaɗe da ihu me ake cewa? Gwauro? Yawwa, su wance me suke cewa da Annabi? Haka suke cewa da Annabi. To a hankalta sai ka auna ka gani. To shi ma da yake ɗan rigiman ne, ka san irin wa'annan duk ba kula su za mu tsaya muna yi ba ko? Yawwa, mu kawai karatun mu za mu ci gaba da yi, tunda abin da muka fuskanta daidai suke da wanda sai da ya faɗa. An gana tafiya an kare ya ce wan wan wan, ka ci gaba da tafiyar ka. Yawwa, to mu ci gaba kan mu in so samu ne ko rubutu ka a rinƙa yi a wajen su. Yawwa, sai ya zama an kiyaye an ƙyale su, mu ci gaba da aiki mu gasi shagaltar da mu har ya gane sai da Khadija ba ta da ƙarshe. Yanzu wannan ba littafi ne muka saba, kusan ƙarƙarewa muke yi, to za mu ƙara maimaitawa, kuma bayansa za mu ɗauko babba, sai dai ka babbake baƙin ciki ya kashe ka. Za mu ci gaba da faɗa sai da Khadija kamar yadda Annabi Muhammad ya umarce mu. Sai da Zahara ta yi mana sa'in yawwa, kai kuma ka ci gaba da sa'insa. In kana da rabo sai Allah ya datar da kai, in ba ka da rabo kuma haka za mu rabu da kai.
Mi hannun riga kai can mi can. Yawwa. To shine. To saboda haka wannan kenan. Yake cewa abin nan na nakali ne na mai Bidaya wan Nihaya ko na Ibn Athir, shine muke akai a yanzu. Yake cewa Ahmad bin Hanbali ya kawo munabbihan, yana mai ba da labari ila annal Bukhari, cewa Buhari lam yanqul radd Rasulullah, bai ciro raddin da annabi yayi ba ala Aisha, zuwa ga Aisha, wastin karihi, da kuma inkarin annabi, musawa da tace abadalakallahu khaira minha, ya ce ƙarya kike, ba aban wanda ta kai ta balle wadda ta fita. Liqaulihi, bai kawo wannan ba har wala shi Buhari. Wa nassa qawluhu huwa, nassin qaulin sa shine, walakin qala al-Imam Ahmad, amma shi Imam Ahmad bin Hanbali ya ce haddathana Mu'ammil Abu Abdurrahmani haddathana Hammad bin Salama an Abdul Maliki huwa bin Umair an Musa bin Talha an Aisha, kaji riwaya, qalat tace ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خديجة, وترانا أن محمد من الله يا أمبتي خديجة فأطنب ko fa'atnaba fi thanaya alaiha, yana ce ya yawaita yaban, na ji abin ya wuce gona da iri. Ka san yanzu ana yaban annabi, ai wasu na ce ana wuce gona da iri, ana kai annabi matsayin wai da bai kai ba wai. To shi ma ita ma nan sai ta ce wai an kai sai da Khadija, manzo Allah ya kai sai da Khadija matsayin da ba haka ba ne. Fa adarakani ma yudrikun nisaa min al-ghira, sai abin da yake kama mata na kishi, ni kuma na ce na bakin ciki sai ya kama ni. Fa qultu, sai na je, laqad aqabaka Allah, Allah ya maye maka gurbi ya Rasulullah, ya manzo Allah, min ajuzin, abin nan na wannan tsohuwa, min aja, me yasa bata ce ajuza ba? Yace ce wai min ajuzin min ajaiz Quraish, ya mai maka gurbin tsohuwa daga tsofaffin Qurayshawa, hamra ashadaqaini, mai bakin aijan kundukuki. Kun gane abin da ake nufi? Qalat, sai ta ce fataghayyara wajahu rasulillahi sallallahu alaihi, sai fuskar manzon Allah ta canza take. Yanzu ba na ce da bakin ciki wajen jana'izar sai na sallallahu, in an hasko za ga da matan da mazan da kanan duk kowa kamar jini ya tara a fuskarsa. To take fuskar manzon Allah ta zama haka. Ba ta ce humru shadakai ne ba, sai ta ganta fara ta kala aikace, ta ga fuskar manzon Allah ta dawo ja, ransa ya ɓaci, ya fusata. To shikenan sai ta ce wai haka sai ya zama tana cewa da wannan abu ya faru, tagayyuran lam arahu tagayyaran lam arahu tagayyara inda shay'in qattu, ban taba ganin ya samu canjin yanayi ba da damuwa irin wannan tunda nake, illa inda nuzulul wahayi, in ba lokacin saukar wahayi ba, aw inda mukhila, ko wani abu in ya zo mai rikitarwa, hatta ya alam rahmatan aw azaba, har sai in ya san wannan abun rahama ce ko kuma azaba, kuma daga ina me ya jawo abin ya faru. Akwai lamba inda muka tsaya din ko ya ce Bidaya wan Nihaya din da shine juz'i na 3 shafi na 158. To jama'a, wannan ita ce sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Matambayi, wannan shine sako ba na Sayyida Khadija ba, a wanda yake da alaka da Sayyida Khadija. Saƙon Sayyida Zahra, saƙon Muhammadu Rasulullah zuwa ga al'umma Annabi Muhammadu. Bara da wannan dan uwan suka samu rauni wajen maulidin Sayyida Khadija a garin su, kun manta? Mutanen Gumel ne, a Gumel yake mutumin, ana ce masa Ibrahim Al-Fatimi, saboda ko mutum zai buga waya tambaye shi ce kaji ƙarya Uzair ba da masu. Ibrahim Al-Fatimi shine jihar Jigawa suka samu rauni na ɗabbaka maulidi na tunawa da haihuwar Sayyida Khadijatul Kubra. Sai mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kar ku yi sakaci da wannan abin da kuke na tunawa da Khadija, domin duk inda kuke muna rako ta wajen mu zo tare da ita mu duka. Suwa kenan? Duka Ahlul Baiti. Yanzu ba karatu muke ba, nan muna tare da duk gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad. Sai manzala ya ce masa, ya gaya masa wani da aka yi kwanan nan a wani gari, ya ce masa gu kaza sun yi maulidin kwanan nan, mun zo tare da ita. Har wata mata ta zo da ƴarta ƴar ƙarama. Sai manzo Allah ya ce Khadija ta take ce min kaga wata yarinya ita ma sauna take. Sai manzo Allah ya ce, sai na ce mata eh wance ce ƴar gidan wane dan wane, ƴar wance ƴar wane. Sai da Khadija ta ce Allah ya mata albarka. An lura? Sai ya ce kuma duk abin da ko kawo komin kankantarsa a wannan lokaci, ya ce sai na ɗauka na gwada mata, na ce wannan wance ce ‘yar wane ta kawo.
Wannan wane ɗan gidan wane shine ya kawo a wajen taron. Wannan fa a mafarki manzo Allah yake gayawa wanda suka yi sakaci wajen raya al'amarin sai da Khadija Kubra, ya ce kar ku yi sakaci, muna zuwa wajen, ko ba ku lura ba. To saboda haka kaga idan mutum yana cewa kasan wai suna cewa wai an rusa, ko kasan batun da sai suka yi, ai sai sun yi magana ne akan harkar tsaro. Kuma sannan mutanen da suka rena Harisawa, ai da su aka yi magana. Mutum ya koma ƙarƙashin Harisawa, in Harisawa ba san ka ba, amma ko kun rena Harisa bil hasal ma ba ku da kowa, in duk a garin da kuke ba ku da shugaba sai amir ɗin garin, ko ba haka ba? Daga shawarar da ba abin da na ba da shawara nake cewa kar ku yadda ku yi shugaba a cikin ku, ku yi zaman ku, wakilin garin ku shine shugaba duk inda. To ƴan tawaye kuke, kuma da abin da Harisa suka ce, in suka ce ku zauna, ku zauna, ku miƙe, ku miƙe. Ana magana ne da tsageru masu cewa su yanzu su ne ma ba Harisa ba, Harisa ma an kore su gaba ɗaya. Sai ɗin ma ce ba ma shi ba su in case. To wasu daga jin wannan magana suka yawwa an daina mana magana wata Khadija, dama an fage kai wannan ne an fage. To kaji Muhammadu Rasulullah ya ce ka a daina, to sai yaya? Ni mai munna an lura. To daɗa wannan dai mun san dama mun kaga ba ana magana ne akan al'amarin sai da Khadija ba, ana magana ne akan masu kawo hargitsi da rashin tsari a cikin harka, kuma ana so ne a gyara al'amari ya zama duk guda ɗaya, ko muku lura ba. Kuma harkar nan ta tsaro ita ce ake magana, yawwa, da kaza da kaza, ba sai na kawo saura ba. To amma kaga da yake mutane wai an ce ido wa gare na, an ce wanne yake gani kullum kullum. To ina ji ita bidiyo kullum sai an ganta ne. To me ta ke bata masa rai? To me so su daina kallo mana. Ai in sun buɗe da sun kai wuce ce sai su ce ka gani ta wuce, ya ce eh to. Amma ya za ta zama muku kamar rana, ku kama rigima da abin da ba ruwanka. Ai min husnul islamul mar'i ko tarkuhu ma la ya'ni. Akwai wani mutum da ake gayyata cewa dole sai ya zo. Sako ne na manzon Allah, sako ne na harka ake saka. In ka damu sai ka duba, in baka damu ba shikenan ba damuwa. Amma kawai ka kwallafa abu a ranka har ka damu kanka da wasu maganganu na daban da zai iya jama matsala. To sai zamo manzon Allah ya bai wannan tarihi ya ce ga abin da yake da ya gama lissafa mata na wannan taron maulidin da adadin wanda suka kawo gudunmawa, ko mun kankantarsa kwano ne ko aleda yake a kulle. Annabi Muhammad ya ce sai na ɗauka na nuna mata na ce wane ne ya kawo, saboda haka ka ku yi wasa. Ya ce sannan kuma ba ma ku kaɗai ba, dukkanin al'umma da take shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, har da ma waɗanda kuke zaune da su, waɗanda ko da ba musulmi, in dai mutum mutum ne shi, to Khadija tana da haƙƙi a kansa, ku sanar da shi, ku gayyace shi wajen, yana da haƙƙi a kai ya zo a yi tare da shi don neman rahamar Allah madaukakin sarki. Ina mai cin an dame shi da saƙon? To ba na sai da na manzon Allah ne. Ka ji yanzu ma kai ma in kana son tsira, in ji Annabi Muhammadu, ka zama khadimin sai da Khadija kubra, kakkai dam. An lura? In baka yadda ba to kakkai faɗa. In ko kai faɗa to ka iya samun kanka kila a layin wancan ɗin can. Bari Allah ya kai masatan sama mun zo kun ji kwanakin da kanta ta faɗa. Wuni da yammaci in zai fita ya mata raddi, in ya dawo ya mata raddi, sai da ya kwana 30 cur. Ban san ma mai littafin nan ya kawo ba shi ma. Ashe shi ma ya kawo mana shi gashi nan a ciki. To daɗa wannan shine abin da za mu yada zango a nan. A ba mu littafin ziyara sai da Khadijatul Kubra. Kamar yadda muka ce ɗazu muna raya munasaba ta haihuwar sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, wanda muka karkare da godiya ga Allah da ya gwama mana ya hada a irin rana aka sami sai Zakzaki hafizahullah. An nake cewa da yake shi sahibul asr an haife shi ranar Juma'a ne min nisfi Shaban, to sai ya zamanto shi kuma su sai an haife su ne ranar Talata. Kaga bambancin rana ne. Har su sai suka ce ana ce mana duk wanda aka haifa wai ranar Talata a al'ada Hausawa wai mutum yana yawan ƙonewa. Har sai ya ce to ni kuma gani ban taɓa ƙonewa ba. An lura? To kuma har ma ai an banka wuta a gidansa ko? Ya ƙone? Yawwa, to kaga ashe ba gaskiya ba ne. In kuma gaskiya ne to shi wannan Ibrahim din na daban ne kenan. Haihuwar Talata kuma bai ƙonewa. Amma tattara gidanka gaba ɗaya an banka wuta dan ka ƙone gaba ɗaya ka fito tsaf. To shi wannan Ibrahim din ya yake kenan. Haihuwar Talata bai taɓa ƙonewa ba. An tattara wuta, an banka, an jefa bam, an buɗe wuta, amma bai ƙone ba. Sai muka ce muna godiya da Allah da ya mana baiwa da Ibrahim a irin wannan a lokaci na haihuwar sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida. To ɗazu an tafi tattaro kayan walima, wanda ya so ɗin ne ma ya dawo ne mai babur ya kaɗe shi, kuma kaga an ce ba ma wai karaya ba ce, da mun ɗauka karaya ce tunda nan ma akwai masu ɗori.
To an je za a ɗora sai aka fuskanci kaman ƙashin ya ɗan ragargaje ne. To muna tawassuli da wanda ya gyara ƙashin hannaye da cinyoyin Malam Zakzaki. A shidiman haihuwar Malam Zakzaki da sahibar asar, wannan bawan Allah wannan abu ya same shi. To Allah ka gwada mana karama da aya da kuma ƙimar Sayyida Khadijatul Kubra a wajenka. Allah kai mana da sauƙi akan wannan ciwon. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Yau wato shine malamin Safa Bici kenan ko? To shine ɗazu Allah ta'ala ya jefa wannan jarabawa. To Allah ta'ala ya ɗaukaka girmansa, dan daraja ce mai girman gaske. Yawwa, manya-manyan bala'o'i ko manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. To kaga shi tasa jarabawa kenan sakamakon raya abin da ya shafi maulidin sahib al-asr wa zaman arwahuna lahu bida, a amfani da wannan a daga. Shi yasa waliman ma bata ƙara nan ba, ko ba ku lura ba, sai ma aka haƙura ma, tunda haka Allah ya ga dama abin ya zama. To dai yanzu mun yi tawassuli, Allah ya bashi lafiya, ɗazun ma kuma an yi. To ga kuma ziyara sai da aka tafi kubra, Allah ya sa ta ziyarce shi a inda yake jinya din a yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqa malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarathu mastata'at ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله Allah saka da alheri. Bari mu tashi kuma sai ku lallaba gida na san kila.